Baba Suda, Sarkin Labari.
A yanzari ya kawo ɗauki ta kacame tsakanin wani ɗan karota da wani manajan wankin mota akan kuɗin turin mota 500.
She ce zai dan bamu wani abu mu dan sha ruwa ladan don turawa da muka she ɗau 500 ya bamu, sai ya ce ɗau 300 ibani 200. Ni da wani ɗan karota ne, ina zuwa ce ibani, shi ya ce ba zai bani ba, ai bai bada komai ba, abin da ya ba to kaji abin da ya haddasa ke.
To wai ina masu ƙarfin ƙwanjin rabon faɗa ne, abin fa gagari su da ɗan karota ya cire riga.
A to ai to ya cire inifin yanzu ya zaro makami.
A hannu guda shi kuma wani ya yi tuntume rawani da manyan kaya yana zaga gari wai sabon dagaci da hakimi da mai unguwa ne ya bayyana, amma fa an samu alama ta tambaya.
Cewa shi hakimi ne ko shi mai gari ne akan titi ya kwance wando yana yin fitsari har ma da rawani a kansa.
To wani mai unguwa na haƙiƙa ya taho da hanzari wai wannan ɗin san ba nasu ba ne.
A ba namu ba ne. Duk wanda ka je yana A ai sai an yi bincike an san to wani mai unguwar ina kuma.
Mai unguwa fa ya ce shi.
Ya to sai dai a kiransa mai unguwar sanyin. A nasa naɗin na sanyi ne kawai, sanyi ne ya naɗa shi.
To a sababbin mukaman da sanyin ya naɗa fari da ‘yan hukumar kwashe shara.
Haka zai dinga shiga cikin bola ina ɗebowa ina tarewa a ƙofar gidan mutane. Idan an yi masa magana ba bari zai ba, in duka ne a dake shi ba dainawa zai yi ba.
To wai ashe har da mai gadin gida ba a bara kuma ba a baƙi.
Ko baƙi in haka yaka matan aure ko yara haka ya dinga yaraka su, ba abin da ba yana duka, dan almajiri yana bacci ma sai dai ya ji ya rufe shi da duka.
To wani sabon mai mukamin sanyin da ya ba da adireshinsa ko don saboda ɗaukar aiki.
Inda nake wani shauƙin da darasi ta ibada kalmu ba shi.
Ban ji ba.
Daidai Tileti Business Music Office PABC Community.
Tabɗijan kowanne yare ne wannan kuma ina masu fassara, ku dai kai, ku zo mu je cikin shirin tare da ku gaba ɗaya. Mai sauraro, Assalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Talata, jajiberan Laraba ta bawa ranar samu. Wadda gabanin mu nitsa cikin shirin za mu fara yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Al'ummar Hausawa da mazauna garin Shagamu da ke jihar Ogun da dama ne suka fito suna gudanar da zanga-zangar lumana domin neman a yi adalci kan hukuncin zaɓen gwamnan jihar Kano da ke gaban kotun koli. 'Yan arewa masu zanga-zangar, waɗanda akasarinsu matasa ne da ƙananan yara, sun bi manyan titunan garin Shagamu suna rera waƙoƙin haɗin kai tare da yin kira ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya sa baki a lamarin domin daƙile zargin kula maƙarƙashiyar karya doka da oda a faɗin ƙasa. Hukumar kashe gobara ta jihar Kaduna ta ce ta samu barkewar gobara sau 33 da kuma mutuwar mutum ɗaya a watan Nuwamba a faɗin jihar. Daraktan hukumar Mr. Paul Aboy shi ne bayyana hakan a wata hira da manema labarai a ranar Talatan nan a Kaduna. Aboy ya ce hukumar ta ceto mutane huɗu yayin da wasu huɗu suka samu raunuka sakamakon lamarin wanda ya laƙumi dukiyoyin bayan Allah da dama. Ofishin mataimakin shugaban ƙasa tare da haɗin gwiwar bankin masana'antu ya ce za a fara bayar da lamuni na naira biliyan 75 ga ƙananan sana'o'i da ƙanana da matsakaitan masana'antu a watan Janairun 2024. Mr. Temitola Adekunle Johnson, babban mataimaki na musamman ga shugaban ƙasa kan samar da ayyukan yi da kula da ƙanana da matsakaitan masana'antu na ofishin mataimakin shugaban ƙasa, shi ne bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar Abuja a Talatan nan. Daga sashen labarai, Bashir Aminu Sabo.
To daga karatun labaran sai kuma jakadiya Husna Suleiman Ɗanladi da za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun samuwar wutar lantarki duk da maƙudan kuɗin da ake zuba mata.
Da saƙon Liti Mai Shago za mu fara, inda yake cewa, "Salam Baba Suda, gaskiya wuta sai a hankali, sai dai mu ce Allah ya kawo daidaito. Ni na fi amfani da sola da kuma mitar NEPA, da fatan za a rage farashin kuɗin mitar," in ji saƙon Rabi'u Musa Mai Jarida. Baba Suda, ai mu a nan Gwarzo har mantawa muke da wutar lantarki. Saƙo daga Binta Umar Baso. Baba Suda kenan.
Ai mu a unguwarmu ta Tudun Fulani ko falwaya ma bamu da ita, ballantana ma a yi maganar wutar NEPA. Sako daga Jabir AS Fulani Bunkure. Mu dai sai dai mu ce alhamdulillahi. Allah ya ƙaro wutar nefar a koda yaushe. Sako da Khadija Ƙaraye. Salam Baba Suda, gaskiya sha'anin wutar nefa sai addu'a, amma mu garinmu ana samun ta ba laifi, ji saƙon Ashiru na goma tela. Suda kenan, mu dai kamar mu da wutar lantarki kimanin shekaru 12 da suka wuce kenan. Mu dai bamu san anai ba. Sako daga Mu'azzam mai caji Rano. Tabɗijan. Gaskiya nefa ita ce ƙarshen zance, da fatan mahukunta za a magance mana matsalar wutar lantarkin, a dinga samu ko sau uku ne a rana. Sako daga Ummi ta Sharifai. Ha ha ha, gaskiya mu a nan garin Yar Gaya muna shan nefa sosai, muna biyan kuɗi yanda ya kamata. Sako daga Sagir Saga Yar Gaya.
Jigon rahotannin mu a yau zai kalli batun sanyi ne mai naɗin sarauta da yawa iri-iri ga mutane daban-daban. Wani kaga naɗin kamar ɗan dagacin ƙauye na karkara, wani kuma ɗan kuri zai naɗa hakan Nana kamar wani sabon mai unguwa. Shi kuma wani sai kaga ya tuntumo shi ƙatoto kamar wani buzu farin shiga. Kwatankwacin irin yadda wani mutumi ya nannaɗo shi ya sha manyan kaya, yana zaga gari wai sabon dagaci da hakimi da mai unguwa ne ya bayyana. Ana ta yin mamaki sarauta uku kan mutum guda ɗaya a lokaci guda, ashe wai shi ma sanyin ne ya naɗa shi, saboda an samu alamu na tambaya. Duba da yadda duk girman naɗin sarautar, amma sai ya je gaban talakawa yana biyan buƙata, kuma duk ya ɓata jikinsa.
Mai unguwa? Ko hakimi ne? Wai an ce baka da kai. A, ina kan yake? Tsuguno fa ka gama yi yanzu a bainan nasi.
To mai unguwar Sharaɗa cikin gari dai Malam Kabiru Garba ya ce wai wannan ɗin san ba irin nasu ba ne.
A ba namu ba ne. Duk wanda ka je yana A ai sai an yi bincike an san to wani mai unguwar ina kuma.
Mai unguwa fa ya ce shi.
Ai dole sai bayanin mai unguwar guri kaza ne shi ko mai unguwar kaza ne shi, sannan za ma a tabbatar da shi mai unguwar ne. Eh to sai dai a kiransa mai unguwar sanyin. A nasa naɗin na sanyi ne kawai, sanyi ne ya naɗa shi.
Ku ya bambanta da naku ne?
A ya bambanta da namu. A mu ba na sanyi ba ne, a koyaushe zaka same mu a cikin rawanin mu a shiga ta kamala kamar yadda sarakunan mu suka horar da mu da kuma malaman mu suke gaya mana daman cewar wani abu a musulunce yake.
To a sababbin mukaman da sanyin ya naɗa fa har da ‘yan hukumar kwashe shara.
Idan lokacin sanyin nan izo dai gaskiya abun ba daɗi. Haka zai dinga shiga cikin bola ina ɗebo kaya, ina ɗebowa ina tarewa a ƙofar gidan mutane. Idan an yi masa magana an ce ya bari ba bari zai ba, in duka ne a dake shi ba dainawa zai yi ba. In ya zo gida ne masa faɗa ba ji zai ba, kuma a rinƙa zuwa gida ana gaggaya mun magana.
Wane tanadi kuke mishi idan sanyin ya taho domin gudun irin waɗannan matsalolin?
Shi dai kin ga shi ba yaro ba ne bare ka ce za ka wani masa ka killace ko ba haka ka ajiye shi ba, babba ne. Shi kuma ba tsaya zai ji maganar ka ba. Dole sai dai duk yanda i dai ka yi haƙuri da shi.
To wasu ma nasu da sanyin ya zo rikiɗewa ya yi ya koma mai gadin gida da layin gaba ɗaya ba a bara kuma ba a baƙi.
Gaskiya layukan ba sa shigowa, baya barin almajirai haka suna shigowa ko baƙi in haka yaka matan aure ko yara haka ya dinga yaraka su. Ba abin da baya yana duka dan almajiri yana bacci ma sai dai ya ji ya rufe shi da bare ma da sanyi ya zo abin nasu ya fi ta'azzara. Gaskiya yana cin mushe, sannan in ya buɗe wani mushe ko ba za ki iya bacci ba ranar.
To wani sabon mai mukamin sanyin da ya gaya wa jakadiya Aisha Ibrahim Abdullahi adireshin wai ko za a samu wanda zai ɗaukar aiki.
A wace unguwa kake?
Ko misali ofishin RBRT.
Ban ji ba.
Daidai Business Music Office PABC Community ko bonus.
Na gane. Me aikinka?
Yau ce amsa ko?
Eh.
VIP ne shekun karamar wahashifi.
Shi ne aikinka?
Wata amsa til arabi ko?
Na gane. To yanzu ga sanyi yana zuwa, wane tanadi kake mishi?
Wani zaɓin darasi wanda za a yi a cikin al'arbakan shahadatu ilmin darasi da Qur'ani sallu wa tasbihin akramu bisilmin ne.
Na'am, kai gaskiya ka yi mashi babban tanadi. To muna godiya.
To kowane yare ne wannan kuma ina masu fassara suke? Mun tambayi shugaban asibitin lalurar ƙwaƙwalwa na Ɗorayi, Munir Ɗahiru Kurawa.
Wannan ba wani abu ne wanda yake za a fassara shi ba. Mu muna amfani da irin wannan a wajen assessment na shi mai taɓin hankali idan ya zo wajen mu domin neman a tabbatar cewa akwai rashin lafiya ko babu. Za ga akwai coherent speech, akwai incoherent speech. Wannan kaga in ka duba shi gaba ɗaya wannan cikin incoherent speech, saboda duk abin da ake tambayarsa ya zama irin abin da ake tambayarsa ba shi yake ba da amsa ba. Akwai coherent speech wanda za ka tambayi mutum, kana tambayarsa ina ne unguwarku zai gaya ma unguwarsu, ina ne gida zai gaya ma. Tambayar za ka yi masa za ta zama daidai da amsar da zai baka. Kaga kamar na wannan kuka hira da shi a yanzu ne. To wannan shi ne incoherent speech. To wannan taimaka mana a wajen assessment na masu taɓin hankali.
To kuma me yake sawa idan sanyin ya zo matsalar take ƙara ta'azzara?
Su masu taɓin hankali dama ka san akwai matsalar ƙwaƙwalwa dama ta yawaita a wajen su. Wannan takurin da sanyi yake wa shi wannan sinadaran shi yake haifar da masu ƙwaƙwalwa sukan samu kansu a cikin wannan yanayi. Dama kuma ka san yakan sa ya jawo da sanyi sai za ga mutum ya zama mai ɓacin rai da sauransu. Shi ma haka mai taɓin hankali dama akwai wannan taɓin ƙwaƙwalwa a jikinsa. Wannan takurar da sanyi yake masa yana ƙara kamar ingiza ciwon ne, ma'ana yana ƙara zolayar shi ciwonsa ne zama koyaushe a cikin fushi da abin shi ake ganin kamar lokacin sanyi ya fi masu taɓin hankali suna ƙaruwa fiye da ba lokacin sanyi ba. Shawara ga masu wanda suka samu kansu a cikin taɓin hankali, na farko dai mutum ya yarda cewar yana da wannan ciwon. To yarda da cewa akwai matsalar ƙwaƙwalwa za ta jawo mutum ya sha magani. Matuƙar ba zai sha magani insha Allah za a samu sauƙi akan wannan. Sannan yana da buƙatar kuma a wannan yanayi na sanyi ya riƙa samun tufafi masu ɗumama jiki da sauran guri na kulawa. To rashin kulawa ga mai ciwon ƙwaƙwalwa yana ƙara zaburar da gaskiya ciwonsa a wannan lokaci.
To shi ma dai masanin al'amuran aljanin nan Malam Abdullahi Idris ɗan Fodiyo ya ce sanyin ne yake ta'azzara matsalar, ba aljanu ba ne, kara ƙala musu sharri.
Ba aljanun ba ne suke samun wani ƙarfi na zaburar da matsalan rashin hankali ko matsalar taɓin hankali ko ƙwaƙwalwa, bal wannan sanyin ne. Su dama sun riga sun dasa illarsu ga wannan wanda suka shafa, sun hargitsa mishi kwakwalwan shi. To idan sanyi ya zo, shi kuma sanyin daman ƙarawa zai, ba wai shi aljanin ba ne yake ƙara harzuka idan sanyi ya zo.
Shi sanyin baya iya zaburar da aljanu kenan.
A ba ruwan aljani da wani sanyi. Kamar shi wannan bawan Allah da ka ci karo da shi akan titi ya kwance wando yana yin fitsari har ma da rawani a kansa, shi dama ai taɓin hankalinsa akwai riya cewa shi hakimi ne ko shi sarki ne ko shi mai gari ne, haka yake riyawa. To shawara ga mutane shine su killace ainihin ahalinsu. Duk wanda ke da irin wannan matsala, mafi alkhairi idan sanyi ya zo a killace shi.
To a Facebook ma mun yi wallafa an kuma tafka muhawara a kai, Baba Gaza ya shigo.
Rabiu Dahiru Rabiu kace Baba Suda wannan batu naka haka yake, domin jiya abokina muna tare har zagin wani mai taɓin hankali yayi, to Allah ba mu wucewa lafiya. Abba Gama kace Baba Suda ni dai ai bana ganin an samu ƙarancin su, mu muna fatan Allah ya ƙara ba su lafiya. Mubarak in sheka kace sosai ma kuwa, wanda mai lafiyar ma sai ka gan shi ya kamu, musamman idan sanyi ya busa sosai. Dan haru haru ƙofar bai kace nakan gamu da irin waɗannan mutane lokaci zuwa lokaci. Ibrahim Kalli Fulatan shi ma ajiyar zuciya ya buga ya ce Baba Suda kenan. Ai ni wallahi ga su nan muna ta fama sai dai Allah shi kyauta. Ma'azam ya ce Baba Suda sarkin labari, wato duk lokacin da aka ce sanyi ya zo akan samu matsala irin wannan a faɗin garin nan, sai dai muna addu'ar Allah ya yaye musu ya ba su lafiya. Comrade Umar baban yaya sabon gida kace daga jihar Jigawa, hakika wannan batu haka yake, sai dai mu ce Allah ya ba mu lafiya wannan hunturu na sanyi. Baban gida Bangis dan Maliki kace ba su da gaskiya yanzu sun yawaita sakamakon yanayin na sanyi, sai dai mu ce Allah ya ba su lafiya mai ɗorewa. Mamman Hausawa kace Baba Suda ina cin karo da su a titi sosai ma kuwa, kai dai Allah ya ba su lafiya. Usman Sanusi Ahmad kace Baba Suda gaskiya daman yanzu sai dai haƙuri, saboda mai lafiyar ma yaya aka cika, barantana wanda yake da rangwamanta, sai dai fatan Allah ya shiga cikin lamarin. Aqilu Aliyu Kanwa kace marasa lafiya na gida da na asibiti Allah shi ba su lafiya. Muhammad Sani Ja'in kace ƙwarai kuwa a nan ma kusa da ni akwai magidanci wanda duk sanyi sai ya motsa. Kai dai Allah ya bashi lafiya. Sammani Alhaji Musa kake cewa Baba Suda ai ba yadda za a yi sai a yi ta addu'a. Allah ya ba mu wucewa lafiya baki ɗaya, domin masu hankalin ma ai suna ɗan taɓawa. Sammani Muhammad Tofa da ra'ayinka za mu karkare kake cewa akwai abokina yanda yake ta maganar ai na san zuwan sanyi ya tabbata domin sanyin ya fara taɓa shi, kuma muna fatan Allah ya samu wuce lafiya, daga nan sai rabka dariya. Wasu kenan daga cikin sakonnin ra'ayinku masu faruwa kan nan maudu'i da Baba Suda ya buɗe wannan rana domin tuna muku Kula da lafiyar ƙwaƙwalwarku a wannan yanayi.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995. Muna dakonku. Za mu ɗan tsaya a kasuwa mu ɗauko talla. Marabanmu. To a nan kuma jama'a a yan ya kawo ɗauki ta kacame ana shirin rukumawa tsakanin wani ɗan karota da wani manajan wankin mota akan kuɗin turin mota 500.
Ni da wani ɗan karota ne, she muka tura mai muka kai mai har gidauniya, ka she ɗau 500 ya ba mu, ya ce ɗau 300 ibani 200. Yanzu hayanar da muke yi, na zo na ce ibani, shi ya ce ba zai bani ba, ai bai ba da komai ba, abin da ya ba. To kaji abin da ya haddasa kenan.
To wai ina masu ƙarfin ƙwanjin rabon faɗan ne, abin fa ya fi ƙarfin su da ɗan karota ya cire riga.
A to ai to ya cire inifin, yanzu ya zaro makami.
Na lallashe shi da tun fa zuwan motan ma ina wajen, ina cikin aikin, aka wakilta shi wannan ɗan karota, aka wakilta shi aka ce je ya karɓo 500 ya ba wannan wanda suke rigima shi 200, shi kuma kaga ya tashi 300, to da ya karɓo shi ya riƙe gabaki ɗaya.
To wai misali
Karɓar kuɗin ya fara ya zagi.
Shine da na ga makami ni kuma saboda kai ɓatacciya na ƙyale shi da makaminsa.
Kwantar da zuciya.
Yanzu na haƙura.
Duk ku masu sana'a ne, kuna a sana'ar aikin mota a matsayin ku na matasa, kuna da aikin yi, kaga kamata da a kwantar da zuciya.
To yanzu ni na haƙura, na yi shawarar mutane saboda yanzu rayuwa komai haƙuri ake yi. In Allah ya da na haƙura, na ban mai je iri 200 ba ta samu zo muna wani abun nan a titi ana ta kallon Saboda Allah har abada, wallahi har abada na yafe mai, na ma yafe mai, ba ma na ban mai ba, na yafe mai je ya riƙe.
A matsayin ka na mai sana'a.
To mun dai so mu ji ta bakin ɗan karotar, amma sai dai wai ashe tun da ya cire rigar mu kuma muka fito da abar ɗaukar magana sai ya yi layar zana. Bai ƙara tsayawa an yi musayar yawun ba balle ma a riƙuma kokawar. Kaga shi kenan lafiya ƙalau rigima ta mutu salin alin. Baki ɗaya kuma da haka ne shirin na wannan rana ya kammala. Hassan Mamuda ya une jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu har da taimakon Mu'azu Musa Ibrahim. Ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, nake rufewa da tammat bihamdillahi na barku lafiya, wassalamu alaikum.